Hanyoyin da za ka ɗaga martaban kanka, you understand? Mutane, yarinyar da kake nema a girmama ka, a mutunta ka. Number one, hanyar da za ka bi ka ɗaga martaban kanka, number one, first thing first, abin da za ka fara nema shine ka fara neman ilimi. Shi ilimin nan farko ilimin addininka, ilimin boko da kuma ilimin zamantakewa tsakaninka da mutane. You understand? You understand? Ilimi, no knowledge is waste. Babu ilimin da an ce maka wannan ba ilimin banza ne, babu shi. Ilimi ne duk inda aka taɓo ka kana da abun da za ka faɗi. You understand? Duk wani conversation, meaningful magana da za ka ga ana yi, kai ma kana da abun cewa idan an taso an taɓa ka. You understand? Wato me nake so in faɗi? Idan mutum mai ana respecting ɗin mutum mai ilimi a cikin jama'a. You understand? Idan kana da ilimi, za ka ga mutane suna baka girma. You understand? So kana so a baka girma, ka nemi ilimi. Kar ka yi wasa da ilimi. Ko a ina ne ake neman ilimi, ka je ka nemi ilimi. You understand? Kar ka yi wasa da ilimi. Ilimi is very important. Shine garkuwan ɗan adam. Na biyu shine abun da kar ka yi wasa da shi shine ka je ka nemi kuɗi. You understand? Ka tabbatar cewa kana neman kuɗi, kana samun kuɗi. Akwai account da kake ajiyewa kana savings. Akwai account ko category, ka raba account ɗinka maybe gida uku. Akwai account da ka ajiye wannan kana tarawa ne. A wannan account ɗin ka ajiye savings kake yi, kana ajiyewa maybe wani abun ka ya tashi za ka yi amfani da shi. Akwai account wanda za ka ringa taɓawa kowane rana. It's very ya kamata a ce as a human being who fail to plan, he will plan to fail. You understand? Dole sai ka yi planning a rayuwa, ka gina rayuwanka saboda rayuwanka yayi kyau. You understand? Dole ne duk inda aka taɓa ka, kar ka zama na cewa kana da wani rauni wanda mutane za su yi identifying ɗin rauninka wanda za su ringa ci maka mutunci. Baka da ilimi, za ka yana cewa jahili ne fa. Jahili ne bai san komai ba. You understand? A'a, ko a cikin mutane kai baka neman kuɗi, kai aikinka shine sai dai ka ringa karɓan ka ne roƙon mutane. Mutane za su gaji da kai. In fact, kowa ya gan ka ma ba zai yarda yayi aboki da kai ba. Gashi nan ya zo fa. You understand? Ka kira a waya ba za a mutunta ka ba. You understand? Because ko da za ka yi maganan kirki ne za a ce a roƙo za ka yi. So ya kamata a ce kar ka ɗauki abun da zai ɗaga martabanka a rayuwa, kar ka ɗauke shi da wasa. Ka ɗauke shi da muhimmanci. Allah sa mu dace.